Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
A cewar ƙungiyar da ake kira SERAP a Najeriya ta hannun lauyanta Femi Falana, dokar da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya rattaba a hannu ya sabawa kundin tsarin mulkin Najeriya, inda ya tanadi haƙƙi na 'yancin gudanar da addinai ba tare da tsangwama ba daga gwamnati. A don haka ƙungiyar ta SERAP ta buƙaci shugaban ƙasa da ya umarci babban darakta mai kula da hukumar rajistar kamfanoni ta ƙasa, Barista Garba Abubakar, da kuma ministan shari'ar Najeriya, Barista Abubakar Malami, da su dakatar da amfani da wannan doka. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya da na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin addinai da suka tashi tsaye wajen adawa da wannan sabon doka. Fasto Yohana Buro wani limamin Kirista ne a jihar Kaduna, wanda kuma ya bayyana mani ra'ayinsa game da wannan sabuwar doka.
Gaskiya magana guda ne, menene maganar inganci in akwai irin wannan doka akan addini? Babu maganar inganci. Domin me yasa na faɗa ka? Wannan dokan ya saba dokokin Najeriya game da yancin yin addini. Ba a ce kada gwamnati su karɓi haraji ba, ba a ce kada a kula da sha'anin addini. Amma wane gudunmawa ne da gwamnati sun baiwa addinai a ƙasar nan da suna damu da abin da addinai suke samu? In dai ire-irenmu ne ma, bari in dawo a kaina a matsayin malamin addini, in dai ire-irenmu ne, sai dai ko dai a zo a kwashe mu don mu ne ka a doke mu a matsayin harajin, domin wanda suke moran kuɗin wurinsu, wurinsu suna moran haƙƙi, suna cin haƙƙin waɗansu a kan sunan addini, suna abin zai dame su. To ire-iren mu sai dai ko kuwa mu rufe ikkilisiya mu bari, da yake mu ba mu karɓan albashi, baicin rashin karɓan albashi, mu ba mu da wani asusu da za mu ce akwai asusu na ikkilisiya.
Su ma dai a ɓangaren su shugabannin addinin Musulunci sun bayyana cewa akwai buƙatar yin taka tsantsan game da wannan doka, kamar da Dr. Bashir Yankuzo, limamin masallacin Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Minna, ya shaida mini.
Saboda haka da buƙatar gwamnati lallai ta sa ido akan yadda kamfuna da kuma wato ƙungiyoyi ke tafiyar da harkokinsu, amma a wurin sa ido din yana da kyau gwamnati ya zama za ta iya kyada mutane su samu walwala, domin ƙasar da 'yan ƙasa suke jin ba su da walwala da sakin mara su yi abin da yake ƙarƙashin doka, to za a iya samun matsaloli ƙwarai da gaske. Saboda haka shawara ta dai a nan shine to da buƙatan a samu kyakkyawan fahimta.
Yanzu dai a inda koke-koke yawa game da wannan sabon doka da gwamnatin ta bullo da shi akan guraren ibadu, abin jira a gani shine ko gwamnatin za ta saurari koke-koken da ake gabatar mata domin ɗaukar matakin da ya dace a nan gaba. Babin Jibrin,